Duk da kasancewar a koda yaushe manyan ƙasar mu suna cewa abubuwan da suke kawo mana nasa babban tsare-tsare suna kawo su ne domin ciyar da ƙasar gaba ko magance matsalolin da suke addabar ƙasar. To amma kuma ma'abota hankali da ma'abota ilimi ba su taɓa karɓar abubuwan da suke kawowa a matsayin abubuwan da za su ciyar da ƙasa gaba ba, sai dai ma suna kallon abubuwan a matsayin abubuwan da za su jefa ƙasa a cikin bala'i da musiba. Musamman kai a matsayinka na mai hankali ko da baka da ilimi, ai waƙi'i ya isa ya zama shaida, baka buƙatar wani mai ilimi ya maka magana ko ya maka bayani, kai ma masani ne domin jikinka yana gaya maka. Irin abubuwan da aka kawo a Najeriya da sunan ci gaba ɗaya bayan ɗaya, kowannensu yana zuwa da nasa matsalolin wanda yake ƙara jefa talakawa cikin matsin rayuwa, wahalhalun rayuwa, sun isa su tabbatar maka da cewa duk abin da ake faɗi kawai magana ce ake faɗi, ba haka abin yake ba a haƙiƙa. Batun canja fasalin kuɗin Najeriya ya ja hankalin mutane sosai, kuma muna ci gaba da kawo muku jawaban malamai daban-daban game da matsayinsu kan wannan tsari da gwamnatin Najeriya ke shirin yi. A yau muna tafa da jawabin Barista Ishaq Rijiyar Zaki, ɗaya daga cikin malaman jihar Kano wanda ya shahara wajen nasiha da faɗakarwa. Barista Ishaq Rijiyar Zaki limami ne a Markazu Imam Bukhari, yayin da yake gabatar da karatu ya taɓo batun canja fasalin kuɗaɗen Najeriya, inda ya zargi manyan ƙasar nan da jajibo a ƙasa abin da zai ƙara jefa ta cikin wahala. A cewar malam, a kullum ku sai dai ku kawo mutane abin da zai ƙara jefa su a cikin musiba. Malam bai tsaya akan iya shugabanni ba, ya dawo kan talakawan Najeriya, inda ya zargi talakawan Najeriya da cewa su kansu ba kan wallasa ba ne. Talakan Najeriya yana ɗora kansa dogon buri, zai iya aikata komai don ya mallaki wayar hannu, mace na iya yin zina, abubuwa manya-manya na laifuffuka muna iya aikata domin mu samu duniya.
Yanzu dan Allah idan mun kalli yanayin da muke ciki a Najeriya, ai mun san mun sauka daga hanya.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Mun sauka daga kan hanya. Kuma tun da ba mu niyyar dawowa ba, sai Allah ya ban mu da halin da muke ciki. Yanzu dai kai ka san dai halin da Najeriya take ciki. In ka kalli 'yan takarar shugaban ƙasar da muke da su, wanda ake tunanin za su ci, ka san dai wannan in ba Allah ne zai kama na mafita daga sama ba, ba wanda zai iya ba mu mafita a cikinsu. Waye zai iya? Guda biyu ne ake ganin ɗaya daga ciki zai ci.
Wane ne hamminsa al'umma? Wane ne yake son ya yi mulkin dan ya gamu da Allah lafiya? Mana zan yi ne don in taimaki mutane ko Allah ya bani lada ya sa na aljanna. Zan yi ne don in zama al'imamu al'adil. Waye zai wannan? Kai, saboda tsabagen son zuciya ma, da yawan 'yan takarar fa an san ba su da lafiya. Wa'insu ma fa sassan jikinsu ya daina aiki ko ya kusa ya daina aiki, amma an dage su ne shugabanni. Wanda yana daga cikin requirement na shugaba ya zama lafiyayye. Wannan ko a dokar Najeriya kuma ko a dokar Allah. Shi sa ake iya declaring shugaba a matsayin incapacitated, saboda rashin lafiya ba zai iya yi ba, da haka za a iya cire shi. Kuma shi sa za ga hatta requirement na constitution, in ka je section 131, za ka ga cewa shekara 40 ake nema, daga nan ake fara. Amma su Najeriya kullum sai ɗan shekara 80. Ka je ka tambayi likitoci, akwai system a jikin mutum da in kai waɗansu satin shekaru daina aiki yake. Ka je ka bincika, akwai wannan respiratory system da digestive system, waye system. Ni ba sciences ne ba, amma wanda ya sciences ya sani. To da yawansu suna daina aiki. Idan aka ce ga wani system a jikinka ya daina aiki, to ya za a yi? Dan Allah bari ma misali, yanzu mota ka, kana da mota, sai aka ce AC ta daina aiki, zaka ji AC ne? Dan Allah da zafi ba sai ka gwammace ka tafi akan lifan ba? Da zafi kana da mota ba AC, gwanda ka hau lifan. Kila yan mata su ganka a matsayin ɗan gayu, kuma kana tafiya kana shan iska, kaga double riba kenan. To duk abin da aka ce ya daina aiki, to kun rabu da shi fa kenan. Amma an ji an zaɓo waɗansu mutane, dole su za ka zaɓa, kuma dole Najeriya ta ci gaba da tafiya a haka. Kullum policy ɗinmu da ake jawa policy ne da za a jefa mutane a cikin bala'i. Yanzu magana canjin kuɗi da ake yi, ɗazu muna magana da wani ya ce dala fa har ta kai 780, 800, to da 80 da 90 har 800, daga jin cewa za a yi canjin kuɗi. Kuma me hikima cikin canjin kuɗin? Akwai mutanenmu waɗanda ba su yarda da suka yi kuɗin su banki ba, a gida suke ajiye kuɗin su, ake su asara. Yanzu Allah har arne fi ku basira. Arne lokacin da za a yi canjin kuɗi a lokacinsa ba a ce ga lokaci ba, ka ci gaba da kashe kayanka, amma duk wanda ya shiga banki ba zai fita ba. Amma ku kuna musulmai masu basira, masu hankali, masu tunani, amma kullum polisin ku shine ku jefa mutane cikin bala'i. Wannan daidai ne? Kullum abin da za ku kirkiro sai dai mutane su shiga bala'i. Shinkafa tsada ta fi ƙarfin talaka, masaran ma neman fin ƙarfin su take. Kun jefa mutane a cikin musiba, kun jefa mutane a cikin bala'i, kuma ba kwa damuwa, ko kuma kuna rayuwa ku yadda ga dama. Ai to wani malamin mu a makarantar allo ya ce Allah ya kai mu lahiran nan, duk wani azzalimi zai ga ya manta cewa li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi. Amma na ai ba daidai ba ne, mu mafita muke nema, mafita muke nema. Shi sa ko zaɓe ka je yi, ka kalli wanne ne zai fi dama dama, irtikabu akhaffi darrain. Dan mu muna cikin larurori, ba wanda za ba na gari ga kashi a cikin larura muke. To sai ka kalli wane ne yake da lafiya, wane ne yake da hankali da tunani, wane ne hamminsa mutane, wane ne yake so a fita daga wannan bala'in a ciki, sai ka zaɓe shi ka koma kai addu'a. Sai koma kai addu'a. Su kuma shugabanni su sani manzo Allah yayi addu'a. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi ne ya ce, ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya takura mata, ya Ubangiji ka takura masa. Wannan shine addu'a, shine hatsarin. Ita rayuwar duniya ba wani abu ce. Ka daɗe a duniya kai shekara 120 zuwa da 50, ka daɗe, daga nan wahalar duniya ta ƙare. Amma in ba kai abin da ya dace a nan ba, in ka je can akwai matsala. To kuma 'yan Najeriya talaka sai wannan cutar biyu take damun su, mutuwar zuciya da kuma shaidan ya ƙawata musu ayyukansu. Maimakon mu dawo kan hanya, kullum ina gaya mana wannan bala'in da muke ciki ba wai ina mana baki ba ne, amma ba mu ga ranar fita ba, saboda babu abin da ba a yi wa Allah na saɓo. Yanzu 'yan mata za ka samu daga shekara 18 zuwa 30, 35, 40, Sun ƙi aure saboda abin da yasa ba sa son su aure saboda abubuwa kamar haka, kuma duk duniya ce. So take ta hawa mota kamar yadda namiji yake hawa. So take ta ringa sa kaya masu tsada. So take ta ringa sa gold. So take ta ringa riƙe waya iPhone 13, iPhone 14. In 15 ta zo ma ta yi, in ma 20 ce ta zo, in ma iPhone 100 ce ta zo, so take ta yi. So take kawai ta yi. Wani bai da buƙatar waya. Wani wallahi bukatarsa ga waya bata wuce Nokia 5,000 ko 10 ba. Amma ya je ya uzura kansa, ya takura kansa, ya ci bashi, wani ma ya sata, wata ce zina, wani ya luwaɗi ya samu kuɗi don ya sai waya. Ya Allah zai ƙyale mu? Wace irin al'umma muke rayuwa? Shi sa Allah ke jarraba mu da irin waɗannan shugabannin marasa tausayi, waɗanda kullum ba za su ƙirƙiro abin da za ku samu sauƙi ba, sai dai su jefa ku a cikin bala'i. To illar idan zuciyarka ta bushe, shedan ya ƙawata ma aikinka, to da ƙarshe kuma Allah zai ringa ma istidraji. To wannan ya fi hatsari. Shine ka saba Allah, Allah ya baka lafiya. Ka saba Allah, Allah ya baka kuɗi. Ka saba Allah, Allah ya ma duk abin da kake so. Shine falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Lokacin da aka yi musu wa'azin, aka yi musu wa'azin, suka yi watsi da wa'azin, Allah ya ce sai muka buɗe musu komai da komai. Komai suna da shi, komai ba daga sani suna da shi. Amma sai Allah ce fa akhaznahum baktatan fa idahum mublisun. Suna cikin wannan jin daɗin sai mu zo mu darkake su kwatsam, a sai gan sun yi curko curko a cikin bala'i, kuma ranar ba mafita.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk wanda zai maka magana akan matsalolin Najeriya sai ya taƙaice su akan shugabanni, to ya kuskure. Haka idan ya taƙaice su akan talakawan ƙasa, ya kuskure. Dole ne mu san cewa matsalolin Najeriya sun samo asali ne daga ɓangarorin guda biyu, shugabanni da talakawan ƙasar. Kowa na da nasa laifin. Amma abin da ya shafi shugabanni, babbar matsalar shugabanni shine halin ko in kula game da talakawan Najeriya. Kwata-kwata shugabannin Najeriya ta siyasa su suke, ta mulkin su suke. Duk wani tsari da za a kawo shi a Najeriya, ko da 'yan ƙasa za su fada cikin kowace irin matsala, kai ko da bakin ciki zai kashe 'yan ƙasa, to gwamnatin Najeriya ba ta iya fasawa domin sauƙaƙawa 'yan ƙasa. Su ma kuma talakawa ɓangaren su, laifuffuka manya-manya da suke aikatawa, zalunta juna, cin amanar juna, gishu da duk abin da ka sani addini ya yi Allah wadai da mai aikatawa, ya shahara a cikin 'yan Najeriya. To kaga kenan ta yaushe ne, yaya ne za mu iya fita daga cikin irin waɗannan matsaloli? Malam ya yi gaskiya, babu ranar fita daga wannan matsalolin sai dai abin da Allah ya yi, domin in ba mu gyara ba, babu yanda za a yi fa a samu gyara. To mu kuma din mun nuna cewa ba za mu gyara ba, mun nuna cewa mu masu kunnen kashi ne, duk abin da za a mana muna nan inda muke. Rikicin ta'addancin Boko Haram bai sa mutanen mu sun shiga taitayin su ba. Aka zo aka fara wannan matsala ta bandit ɗin nan, duk bai sa mutane sun shiga taitayin su ba. Yawaituwar ayyukan garkuwa a tsakanin makwabci da makwabci, dan uwa da dan uwa, har da ɗa da uba, duk waɗannan abubuwan da suka faru ba su sa mutane sun shiga taitayin su ba. Tsadar rayuwa, hauhawar farashi, duka mutane ba su shiga taitayin su ba. Ina ji wa al'ummar matsoran cewa kada tana cikin irin al'ummar nan da wa'azi baya mata amfani, kifar da ita ko halakar da ita kawai shine zai sa ta daina abin da take aikatawa. Amma in ba haka ba, duk irin waɗannan abubuwan ai sun isa su sa mu koma ga Allah, amma shiru kake ji. Ina ji wani tsoron abu mafi karanci da zai iya samun al'umma, ya Allah ka tsare al'ummar mu daga wannan, shine matsalar annoba wacce za ta bayar ga mutuwar mutane da yawa a can, mutuwar mutane da yawa a can. Ba mamaki idan ka wayi gari ka binne makwabcinka yanzu, ana jamawa ɗanka, ana jamawa yayanka, kowane lokaci cikin mutuwa ake saboda annoba. Wataƙila rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali ya saka ba Allah. Ina je mana tsoron wannan musiba din, ya Ubangiji Allah ka tsare mu, ka yaye mana waɗannan musibu, ka shirya da al'ummar mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.